Bismillahirrahmanirrahim. Malamin mata ko ɗan iska, babi na huɗu. Kada ku manta da like, comment, share. Na gode. Ɓangaren Imhal kuwa ya shiga wata duniyar da baya gane kansa, cinta kawai yake babu ƙaƙƙautawa, yana gwatso. Sun yi style kala-kala, banda ihun daɗi babu abin da suke. Bayan sun samu nutsuwa duk sun tsarkake jikinsu. Imhal ya dubi Husna ya ce, "Baby, zan je na dawo, amma ba zan daɗe ba." Husna ta ce, "Baby, ka san dai kai kaɗai nake da shi a nan, kuma babu wanda nake kulawa sai kai. Please ka dinga riƙe min amana." Imhal ya ce, "Baki da matsala baby, yanzu zan dawo." Ai Imhal yana fita bai zame ko ina ba, sai wani room da ya duba namba ɗin shi ta waya, can ya nufa. Yana zuwa ya murɗa handle ya shiga, ya rufe ƙofa. Ai Maliha tana ganin shi ta taso, ta yi tsalle ta rungume shi, tana faɗin, "Baby, I miss you so much." Imhal ya ce, "I miss you too, darling." A nan tsayin ya fara kai mata zazzafan kiss. Kissing ɗinta yake passionately. Ɗaukar ta ya kai ɗaukar ta bai dire ta a ko'ina ba sai akan bed. Ya shiga cire mata komai na jikinta. Ya kafa bakinsa akan na shanunta yana tsotsa. Kamar ya samu sweet. Ɗayan hannunsa kuma yana matsa ɗayan, yana ɗan jan kan. Wash ash, banda ihu babu abin da Maliha take. Tana ƙara tura masa ƙirji. Shi kuwa sai aikin sha yake. Daɗi yana kai masa ƙololuwa. Can ya koma ƙasanta ya fara mata wasa da ɗan banshanananta. Banda nishi babu abin da suke fiddawa gaba ɗaya. Can ita ma ta tura mai sandan girmansa. Ta luma a bakinta tana mata shan lollipop. Tana ɗan zuƙo kan. Wayyo, banda sumbatu ba abin da yake. Baby, please. Wash, wayyo baby. Ina son na ci ki. Ita ma Maliha kasa jurewa ta kawai ta saita daidai raminta. Ta luma sandan girmansa a ciki. Tana sama tana ƙasa. Cewa yake, "Ash, wayyo baby. Ci gaba, kina da daɗi. Za ki kashe ni da daɗi." Cap, ni kuwa na ce wannan sai ka ce wani hariji ya gama da wannan ya dawo kan wancan. Bari mu leƙa can ɓangaren. Bayan ya shiga mota an buɗe masa gate ya fice a guje da mota. Gudu ya dinga shararawa a kan titi kamar wanda zai tashi sama. Har Allah ya kawo sa gidan nasa. Wani yayi mai gadi ya buɗe masa, ya kutsa hancin motarsa ciki. Ko inda ake fakin mota bai kai motar ba, ya fito da sauri. Tana zaune a falo ta ci ado cikin wani dakakken leshi mara nauyi. Kallon wulaƙanci ta watsa masa cikin gadara ta ce, "Daga ina kake?" Jikinsa na rawa ya amsa mata da cewa, "Mm mm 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 wata anguwa." Dalla can rufe min baki. Idan ba za ka kai ni hospital ɗin ba in bi wata motar waje. Ya gaba tana biye da shi a baya. Ko da ya iso parking space ya riga ta isowa gurin mota. Sallamar da ya ji ne ya sa shi ɗaga kansa ya amsa yana duban mahaifiyarsa da suke tafe ita da wata yarinya wacce ba za ta gaza shekaru 5 ba. "Sannu da zuwa mama, ga kin zo za mu fita." Ya faɗa yana buɗewa Hamida murfin mota ta wuce ta gabansu. Ko kallon inda suke tsaye ba ta yi ba. Cike da isa da gadara ta buga murfin mota tana jiran sa ya shigo. Mama da ke a tsaye tana jinjina kai ta ce, "Fayyad, idan har ni mahaifiyarka ce kuma zan gaya maka ka ji, yanzun nan nake so ka saki Hamida saki uku." Ƙirjinsa ya mummunar faɗuwa, kana ya dafe ƙirjinsa yana duban mama. Murya a raunace ce, "Mama, don girman Allah ki yi haƙuri, insha Allahu komai zai daidaita." Mama ta daga masa hannu cikin kakkausan murya ta ce, "Na rantse da Allah ba zan bar nan gurin ba har sai na tabbatar da cewa da ni da Hamida wa ka fi so." Fayyad dai saurin zubewa a ƙasa, idanunsa sun ciko da ruwan hawaye, ya ce, "Mama, Hamida ita ce rayuwata, ba zan iya rayuwa babu Hamida ba. Don Allah mama ki yi haƙuri ki bani lokaci." Mama ta ƙarasa taku uku zuwa gabansa. Mama ta ƙara taku uku zuwa gabansa cikin ɓacin rai ta ce, "Fayyad, idan baka saki Hamida ba wallahi sai na tsine maka, saboda ban ga amfanin aurenta da kai ba. Ta raba ka da iyayenka, ta raba ka da duk wani masoyinta. Ina jiran ka." Mama ta faɗa rai a ɓace. Ya juya ya kalli motar da Hamida take ciki, ya juyo ya kalli mama, ya buɗe baki zai yi magana mama ta ce, "Idan ba kalmar saki ce za ta fito daga bakinka ba, bana buƙatar cin komai daga gare ka." Hamida da ke zaune a cikin mota ta yi wani makirin murmushi a fili ta ce, "Lallai wannan munafukar matar, wato ya sake ni. Ai wallahi ni da Fayyad matuka raba, saura ma in raba aurensa da waccan." Ta tsinkayo muryar Fayyad lokacin da take rage tsayin gilashin motar yana cewa, "Hamida, dan Allah ki yi haƙuri, na sake ki." Mama ta ce, "Ai baka faɗi ko saki nawa ba ne."
Wallahi yanzu sai na tsine maka idan baka yi mata saki uku ba. Bakinsa ya fara rawa. Hamida da ke jiyo su cikin ɗaga murya ta ce, "Fayyad, ka bi umarninta kawai." Ya fashe da kuka, bakinsa ya masa nauyi sosai. Mama ta ce, "Allah ya tsi." Fayyad ya ce, "Saki uku." Cikin ɗaga murya mama ta ce, "Alhamdulillah, sai ki fito ki koma gidan ubanki." Hamida ta buɗe murfin mota ta fito, kafin ta iso har gaban mama ta riƙe kwankwaso kana ta ce, "Sai kin yi nadamar abin da kika aikata, sannan ina yi miki albishir da cewa Fayyad ya zama nawa." Mama ta dakatar da ita da cewa, "Tsaya ki karɓi takardarki." Hamida da ta dawo da baya tana jiran Fayyad da ya sunkuyar da kai ƙasa. Cikin daka tsawa mama ta ce, "Me kake jira?" Jikinsa na rawa ya isa mota, ya miƙa hannu ya ɗauki pen da fefa ya rubuta sakin ya ba mama. Mama ta ce, "Ni zaka bawa?" Hannunsa na kakkarwa ya juya ga Hamida da ta fizgi takardar ta fice daga gidan da sauri. Ko da ya kunna motar, mama ta buɗe ta shiga, ta ce ya mayar da ita gida, ya yi wa motar ki. Yana tafe yana sharar ƙwalla har suka fito babban titi. Mama ta ce, "Gaini gidan Zainab." Yana kallon Hamida ta tsallaka titi, a inda ya lura da yanayin ta sakin da mama ta sa ya mata ko a jikinta. Ya juyo ya ɗan kalli mama, kana ya ci gaba da driving. Kai tsaye gidan Zainab ɗin ya wuce da su. Ko da suka iso unguwar, mama ta yi murmushi. Har yawan ha ƙofar gidan mai gadi ya buɗe masa, ya shigar da mota. Mama ta buɗe murfin motar bayan ya yi fakin ta shige da sauri tana cewa, "Ya albarka, na zo yi miki albishir ne, an yadda ƙwallon mangwaro mun huta da ƙuda." Zainab ta fito daga bedroom ɗinta tana yi wa mama sannu da zuwa. Bata fahimci abin da mama take cewa ba. Ta wuce kicin ta ɗebo mata jollof ɗin kuskus wanda ta sauke yanzu. Bayan ta ɗauko bottle water da Coca-Cola a fridge ta kawo mama da cup a tare ta nemi guri ta zauna. Idanunsa ne suka sauka akan Fayyad da duk mood ɗinsa ya sauya ba kamar ɗazu da ya fita ba. Ta ce, "Ya saki azzalumar uwar gidanki." Zainab ta miƙe da sauri tana cewa, "Alhamdulillah," fuskar ta ɗauke da tsananin farin ciki. Bata san lokacin da ta je ta rungume mama ba tana cewa, "Mama, ai ku kin taimaka masa." Suna haɗa idanu ya watsa mata harara. Mama ta fara cin abinci tana bawa yarinyar da ke saman cinyarta. Shi kam gabaki ɗaya haushinsa yake ji. Ɗakin sa ya wuce ya kulle ƙofar ya yi rufda ciki. Wayar sai ya ciro ya danna lambar Hamida. Ringing ɗaya ta ɗaga. Cikin kashe murya ta ce, "Mijina, kar ka sa komai a ranka. Insha Allah muna tare, ai ba mu rabu ba." Fayyad ya ce, "Hamida, cikin da ke jikinki fa?" Ta kwashe da dariya ta ce, "Ba ni da ciki." Ya ji maganar ta wani iri. "Me kike nufi?" Ta ce, "Tabbas abin da nake gaya maka haka ne. Yanzu dai yaushe za mu haɗu? Don wallahi nonuwa na ƙaiƙayi suke min. Gashi ɗazu baka yi ba, duk sai na ji gurin ya taru da ruwa. Yana buƙatar ka zo." "Mm, idan baka zo ba ban san ya zan yi ba wallahi." Da sauri ya miƙe zaune, cikin ƙasa da murya ya ce, "Kin ga, ki kwantar da hankalinki. Zuwa anjima zan fito zan tsotse su, sannan zan sha miki wurin har sai kin ce ya isa." A shagwaɓe ta ce, "Mm, wallahi a matse nake, gurin har wani ɗil-ɗil yake yi." Ya sauko daga saman bed ɗin ya ce, "Ga nan, kina ina yanzu?" "Na dawo gida." Fayyad ya zaro ido ya ce, "Gida fa kika ce?" Ta ce, "Eh mana." Bai tsaya wani dogon zance ba ya katse kiran. Ya kara wayar a kunnensa yana cewa, "Haba Ibrahim, yanzu ka shigo garin har Kano baka ƙaraso gidanmu ba? Ok tom, gani nan zuwa da mota sai mu taho ka ga amaryata." Ko da ya zo falo ya ci gaba da waya. Mama ta washe haƙora tana murmushi. Zainab ma bata kawo komai a ranta ba. Ya fice yana ɗaga masa hannu. Kai tsaye ya shiga mota ya bar gidan. Yana driving yana tunanin zaman Hamida a gidan zai iya haifar masa da matsala. Driving ya ci gaba da yi a cikin zuciyarsa ko sake-sake yake iri-iri. Ko da ya iso bakin gate ɗin, ya yi horn, mai gadi ya buɗe masa lokacin ƙarfe 5. Bayan ya yi fakin ya shigo falon. Falon sai ƙamshi yake. Ko da ta ji motsinsa ta fito sanye da wata shegiyar riga gajeriya iya cinya. Daga saman rigar saman nonuwanta a waje suke. Rigar ta ɗame ta kan na shanunta kuwa shatin sa ya fito ta jikin rigar. Ta tafi da gudu ta rungume shi. Ta ɗaga kanta tana duban sa. Suka sakar wa junansu murmushi ta ce, "Ni fa so nake wannan gemun naka ya fi haka saboda in ji daɗin shafa shi." Shi fa Hamida tana ba shi mamaki saboda ko a jikinta abin da ya faru. Ta gane jikinsa ya yi sanyi, sannan ta san duk damuwarta bai wuce sakin da ya mata ba. Ita kuwa ta ɗauki alwashin sai ta baƙanta wa mama kamar inda ta datse igiyar auren da ke a tsakaninsu. Shagwaɓe murya ta yi kana ta yi raurau da idanu ta ce, "Mm, na gaya maka ƙaiƙayi suke min kuma jiran ka suke yi." Ta turo masa ƙirjinta suna a tsaye, shi kansa baya ƙaunar ya yi missing Kayan daɗinta, saboda idan suna tare ji yake ya fi kowa sa'a a duniya. Matse ta yi a jikinsa yana jiyo tudun na shanunta a ƙirjinsa. Ya sanya hannunsa ta baya ya rungume ta. Tana jiyo inda dick ɗinsa ke taɓo gabanta. Sake matso da gaban nata ta yi suka manne da juna sosai. A hankali ta kai harshen ta saman lips ɗinsa na ƙasa. Ya buɗe bakinta, ta zura harshen a ciki ta fara wasa da shi tana sake gogar dick ɗinsa. Ta zame masa wando. Ya ware ƙafafunta ya fara goga mata zarmalolansa. Sai wani ƙanƙame shi take tana surutai. Haka shi ma ya dinga sauke numfashi. Habibullah. Washe gari ranar ta kama Monday. Ya fito cikin shirinsa na tafiya aiki. Hurra ce a zaune saman bed. Ya yi mata wanka ya shirya ta cikin doguwar riga wacce tana ɗaya daga cikin kayayyakin da ya siya mata. Wasa take da hannayenta kanta a ƙasa, hawaye na bin kumatunta. Habibullah da ke ɗaura agogo a hannunsa ya juyo ya kalle ta saboda shishshekar kukan da ya ji tana yi. Cikin nuna kulawa ya ce, "Baby ne, me ke faruwa ne?" Hurra ta ce, "Uncle, mommy na dama ba ta da lafiya. Uncle, ka taimaka kar Anty Hanifa ta kashe ta." Ƙirjin Habibullah ya mummunar faɗuwa. Bayan ya gama ɗaura agogon hannun ya ɗauke ta, kana ya ce, "Baby na, babbar damuwa ta rashin gano inda gidanku ko mahaifinki yake. Ba zan iya tunawa ba. Uncle, ina ji a kaina na mance komai. Momin ma yau ne na tuna da ita." Jinjina kansa yayi kana ya ɗauki bag ɗin aikinsa sannan ya fice da ita a hannunsa. Farida da ta fito wanka yanzu tana jin motsin buɗe ƙofar bedroom ɗinsa ta fito da gudu, ƙirjinta ɗaure da tawul. Ganin ya rungume Hurra ya sa ta ɗan ɓata rai, sai kuma ta ce, "Har ka fito kenan?" Habibullah ya ce, "Eh, na fito." Ta matsa kusa da shi ta kai hannunta gurin zarmalolansa ta ce, "Ina buƙatar wannan." Bige mata hannu yana kallon Hurra da idanunta suke kallon TV. Ya wuce da sauri ya bar falon. Tana tsaye a gurin kamar gunki. Na rantse da Allah Habibullah sai ka gane kuranka. Jiya ka tumurmushe ni, yau kuma na zo karɓar haƙƙina ya hana. Gidan malam zan koma wallahi, sai dai duk wacce za a yi a yi. Ta ƙare magana tana komawa bedroom ɗinta. Zama ta yi gaban mirror tana ƙarewa kanta kallo. A fili ta ce, "Me ya aibuna don na taɓa sanin wani namijin a waje bayan shi? A kaina aka fara?" Sai kuma ta yi shiru tana ci gaba da kallon mirror. Lotion ɗinta mai ƙamshi ta fara shafawa, kana ta shafa powder, sannan ta sa tozali da jan baki da kuma turare a kowace gaɓa ta jikinta. Kana ta iso gurin durowa ta ciro atamfa ɗinkin riga da siket wanda ta ɗauko pant da under. Bayan ya saka kayan ta iso gaban mirror tana kallon kanta a madubi. Me ya bani da shi wanda ake nema a gurin mace? Ta miƙe tana taku ɗaiɗai ta ɗauki siririn mayafinta ta sa a kafaɗa. Kana ta ɗauki takalmi da handbag ta fita falo. Tana tafe ɗuwaiwukan tana juyawa. A haka ta isa parking space tana waya da Umma tana ce mata ta shirya. Ita ba za ta iya haƙuri ba har sai kwanakin da malam ya bata sun cika ba. So take a mallake mata Habibullah. Ta yi magana cikin ƙasa da murya. Umma ta ce, "Babu damuwa Farida. Allah ya kawo ki lafiya." Kai tsaye ta buɗe mota ta shiga tana kiran direba. Bayan ya iso ya shiga mota ta gaya mishi inda zai kai ta. Suka fice a gidan. Bayan sun iso direba ya fakin a ƙofar gidansu. Ta ce yauwa, ta ce ya wuce kawai. Ta shiga gidan tana sallama a tsakar gida. Umma da ta fito daga ban ɗaki hannunta riƙe da buta ta ce, "Wai har kin ƙaraso?" Farida ta ce, "Eh Umma, dan Allah ki shirya mu wuce." Umma ta shiga kicin ta ɗauko tukunyar ɗumamen tuwo ta shigo da shi ɗakinta. Farida da ke zaune ji take kamar ta ruga da gudu wurin malam. Ta kalli Umma. Umma ta ce, "Ko in sako miki tuwon ne?" "Haba Umma, tuwo fa, Allah ya kyauta." Umma ta ce, "Don haka kike sharholiyarki da kayan daɗi a gidan mijinki. Ba dan ni mahaifiyarki ba ce, wallahi ko kallon ki ba zan yi ba, saboda ba kya taimaka min da komai." Farida ta taɓe baki kafin ta ce, "Umma kenan. Dududu yaushe ne auren? Ina ce idan komai ya warware ke ma zan tuna da ke. Haba Umma ta." Ta yi magana tana yi wa Umma murmushi. Bayan Umma ta gama cin tuwo ta wanke hannu, sannan ta dawo ta ɗauki mayafinta ta ce wa Farida ta gama su wuce. Farida ta fito, Umma ta kulle ɗakin, kana suka fita tare ita da Farida. Sun ɗan yi tafiya zuwa bakin titi, kana suka samu abun hawa suka wuce gidan malam. Ko da suka je gidan babu mutane sosai, don haka suka zauna a kusa kasancewar mutum biyu ne a bayansu, yau kuma maza ne suka shiga. Wani ya ji ciwo a ƙafarsa. Bayan sun fito malam ya gyaran murya alamar wani ya shigo. Umma da Farida suka shiga.
Bayan sun gaisa da malam, malam ya zuba Farida idanu kafin ya ce, "Dan Allah ki bamu guri, akwai wasu tambayoyi da zan yi mata," ya faɗa wa Umma. Umma ta fice ta zauna dogon benci tana jiran fitowar Farida. To fa masu saurare, ku yi haƙuri mu dakata a nan. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin.